Wannan wani irin kira ne ba?
Ina kika je?
Ban gane ina na je ba.
Dole ne fa a matsayina na mijinki da kike zamana a gidan nan. Na fita na barki, na tafi nema mana abin da za mu samu mu tsira a rayuwarmu. Na dawo kuma na zo na tarar ba nan. Don haka dole ne na tuhume ki ina kika je.
Idan za ka fita tuhumar ka nake ina za ka, ko kuma in ka dawo in ci maka daga ina kake. Ai ba tuhumar ka nake.
Ni na kawo ki gidan nan ko ke kika kawo ni?
Idan zaman ka nake yi, ai sai ka bani na ci na ƙoshi sannan zan samu confidence ɗin zama a cikin gidan ko? To ban ƙoshi ba, dole ka in tafi gidan ubana nema, gidan ubana na je na ci abinci.
Ai ko gidan babanki zaki je ya kamata ki sanar da ni ko? Da da nake baki yanzu ai ibtila'i ne yanzu.
Idan haƙƙina ne sanar da kai in zan fita, kai ma ai haƙƙinka ne ciyar da ni abinci idan ina jin yunwa.
Kuma
Ka fita ka ce min ga kanan zuwa zaka da ka kawo min abinci gidan nan, baka kawo min abincin ba. Dan me zan bari yunwa ta kasa ni? Gashi ina da gata na a garin nan, dole in je gidan ubana in ci.
To me yasa ba za ki tambaye ni ba?
Dan me zan tambaye ka? Sauke min nauyi na kai? Ka sauke nauyin da Allah ya dora maka ne, ballanta na kai in baka naka?
Laila, me yasa ba kya tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Kai tsoron Allah kake da kake.
Shikenan sai ki saba wa Allah akan ke biyan bukatunki. To ta haka muka fara? Ko da na kawo ki gidan nan ba da abinci na kika zo kika tadda ni ba.
Amma da
Dududu kwata kwata wata nawa da faruwar wannan abu? Shekara nawa kika yi kina cin abinci a gidan nan?
kai
Kina ɗaura sutura a gidan nan? Ina miki komai, in ma yi ma wasu naki. Sai da wani abu lokaci kuma ya zo kenan sai ki rufe ido, ki faɗiɗɗike, ki nuna min baki da kirki.
ba a haka na zo na tarar da kai ba, amma yanzu a haka kake, dan haka ni ma dole kuma in sauya daga yanda na zo.
To duk abincin da kika ci da duk suturin da kika ɗaura da na ma yi miki na ma yi wa ƴan uwanki da duk wasu abubuwa shikenan kin manta.
Mustapha, gori zaka min? To daɗin ta dai da gara aka kawo ni cikin gidanka, sannan kuma da sutura ta na zo, da ita ka ganni ina sawa ka ga na burge ka ka aura, sannan ita na ɗibo na zo gidanka kuma sai da iyayena suka min gara, ballantana ka goranta min ka ce kai ne ka ciyar da ni na koshi.
Yo gara ki ta me? Gara da aka kawo duk ba rarraba mutane aka yi ba, kuma kafin a kaki da garan ba da abinci na kika tarar da ni ba.
Ya ishe ni ga yawa wani, ga yawa wani.
Wannan yarinyar dai kawai ku dai kawai akan ku saba wa Allah ba ruwanku, sai ku dinga yin abubuwa akan biyan buƙatar ku don ku saba wa Allah, ba wani abu ba ne. Allah ya shirye ki.
To ai tun da aka yi zancen wannan tashin na Mustapha, shikenan duk sai na ga abun wani iri ya riga ya cakuɗe wallahi.
Ca nake mun yi magana nan da ke a waya. Kin bugo na ce miki ba wani abu. Ai ba abin da ya shafe ki ba ne. Wannan fa magana ki batta ni da shi. Kuma duk wannan abin da nake yi ƙarin ƙarfin ai dan mun samu a murguɗa wannan harka ne. Ke yanzu a naki ɓangaren ki samu ki murguɗa komai. In kika murguɗe gidan yayi miki ki zauna a ciki?
Kamar ya fa?
Ina nufin ki zauna a ciki kawai ki zaman ki a gidanki.
Gaskiya dai na dai fi son a cikin manyan gidajen ka ka bani guda ɗaya wani babba wanda zai yi da class ɗina.
Kar ki damu. Ai kamar an baki gida ne. Wannan yayi miki ki sa 'yan haya?
Gaskiya dai na dai fi son a cikin manyan gidajen ka ka bani guda ɗaya wani babba wanda zai yi da class ɗina.
Kar ki damu. Takardu suka rage ya zama naki.
Alhaji!
Ana yin wannan abu zan miƙa miki takardunsa.
Kai Alhaji!
A'a, ai kina murguɗa wannan harka. A maimakon mace ta yi takaba ta bar gida, shi zai takaba a gida. Ya yi takaba 'yan kwanakin da suka rage mai ya ɗau kayansa ya fita.
Ai ka sa a ranka tamkar ka saka deadline ɗin mutuwar wannan aure ne.
Godiya nake. Shegiyar gaddama ce da shi kamar yaron jaki.
Na rasa ina ya ɗibo wannan halin, duk abin da nake mai fa yaƙi zuciya ya sake. Yana da taurin kai, in kaga yadda nake dafa shi a gidan nan duk wani tallafi na janye mai.
To shi yasa na janye masa na kasuwa.
Ni ma kuma na janye mai a cikin gida.
Kin ga yanzu idan aka yi tara-tara ana zuwa gab da rami sai in hankaɗa shi.
Talakus, saboda daman yanzu na ga Mustapha wallahi a wuya yake ya zo wuya.
Ai in fa bai bi ni a hankali ba, bayan ɗan mutuncin da ya rage masa nake raga masa keti.
Godiya nake alhajin Allah, Allah ya ƙara ƙauna.
Ai abu yana tafiya daidai.
Yake ta ko ta ina.
Yanzu kar ki ji komai. Shi wannan gida ni ba wani abu ba ne a gurina. Ai kamar kin ci gida ne.
Aiki ɗauki sa a ranki kawai takardu za a baki.
Lafiya kuma? Ina zama kawai kika wani matsa kamar kin zauna akan garwashi?
Haba, dan Allah kawai ka zo ka dinga ƙwanatan mutum bayan gaba ɗaya duk tsami kake yi.
Ni nan?
Kai ɗin.
Kamar yaya?
Ya za a yi ka fita rana ta daka, ruwa ya daka, zafi ya daka, ka dawo duk kana tashi, sannan ka zo ka dinga naniƙan mutane. Alal aƙalla ai kai wanka, ni na san jiya da yau ba kai wanka ba wallahi.
Babu wani maganar ban yi wanka. In ban da ƙanshin turare na ma ni ba abin da nake ji.
Ta ina kai? Ni a ido na ka yi wanka ne tunda kuma a gidan nake.
Na gane fa inda kika dosa da wannan abu. Na gane inda kika dosa. Kawai dai in kina kin fara ɗauko take-taken hana ni haƙƙina ne. Shi yasa kike wani fara gudata.
Haƙƙi?
Eh.
Aukai wani haƙi kake dama yanzu. Wai mutumin da bai ci ya ƙoshi ba ballantana ni ma na ci na ƙoshi. Har za ka dinga wani zancen haƙi. Ai yanzu ba wani zancen haƙi. Ai haƙi ɗaya ne ka samu abinci wallahi ka bani. Shi ne haƙi, wani haƙi. Ai kama far wannan zancen a rayuwarka wallahi. Ba shi. Ni ka ga ma duk ba wannan ba. Gaskiya ni ina zaune a guri ka daina zuwa kana damuna. Ni wannan ƙunatar da ƙunci ce bana so ka dinga bani tazara gaskiya.
Laila, tun da dai abubuwa suka cancanta. Yau abin da zaki gaya min daban, gobe abin da zaki gaya min daban. Take-taken ki dai kawai nake ci min fuska ki ci min mutunci. To akan wanka ki auri kwaɗo mana. Wato dai kawai in suka so ƙago rashin mutuncin su ba abin da ba za su gaya maka. To ni an gaya miki ni wani damuwa ne? Ni ma ina ta yadda zan yi. Kawai dai kike neman wani abu ne?
Ai ba tuhuma.
Ni na kawo ki gidan nan ko ke kika kawo ni?
Idan zaman ka nake yi, ai sai ka bani na ci na ƙoshi sannan zan samu confidence ɗin zama a cikin gidan ko? To ban ƙoshi ba dole ka in tafi gidan ubana nema gidan ubana na je na ci abinci.
Ai ko gidan babanki zaki je ya kamata ki sanar da ni ko? Da da nake baki yanzu ai ibtila'i ne yanzu.
Idan haƙƙina ne sanar da kai in zan fita, kai ma ai haƙƙinka ne ciyar da ni abinci idan ina jin yunwa. Ka fita ka ce min ga kanan zuwa zaka da ka kawo min abinci gidan nan, baka kawo min abincin ba. Dan me zan bari yunwa ta kasa ni gashi ina da gata na a garin nan, dole in je gidan ubana in ci.
To me yasa ba za ki tambaye ni ba?
Dan me zan tambaye ka? Sauke min nauyi na kai? Ka sauke nauyin da Allah ya dora maka ne ballantana kai in baka naka?
Laila, me yasa ba ki tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Kai tsoron Allah kake da
Shikenan sai ki saba wa Allah akan ke biyan bukatunki. To ta haka muka fara? Ko da na kawo ki gidan nan ba da abinci na kika zo kika tadda ni ba.
Amma da
Dududu kwata kwata wata nawa da faruwar wannan abu? Shekara nawa kika yi kina cin abinci a gidan nan? Kina ɗaura sutura a gidan nan? Ina miki komai, in ma yi ma wasu naki. Sai da wani abu lokaci kuma ya zo kenan sai ki rufe ido, ki faɗiɗɗike, ki nuna min baki da kirki.
Ba a haka na zo na tarar da kai ba, amma yanzu a haka kake, dan haka ni ma dole kuma in sauya daga yanda na zo.
To duk abincin da kika ci da duk suturin da kika ɗaura da, na ma yi miki, na ma yi wa ƴan uwanki da duk wasu abubuwa shikenan kin manta.
Mustapha, gori zaka min? To daɗin ta dai da gara aka kawo ni cikin gidanka, sannan kuma da sutura ta na zo, da ita ka ganni ina sawa ka ga na burge ka ka aura, sannan ita na ɗibo na zo gidanka kuma sai da iyayena suka min gara, ballantana ka goranta min ka ce kai ne ka ciyar da ni na koshi.
Babu wani maganar ban yi wanka. In ban da ƙanshin turare na ma ni ba abin da nake ji.
Ina kai, ni a ido na kayi wanka ne tunda kuma a gidan nake.
Na gane fa inda kika dosa da wannan. Na gane inda kika dosa. Kawai dai in kina kin fara ɗauko take-taken hana ni haƙƙina ne. Shi yasa kike wani fara gudata.
Haƙƙi?
Eh.
Aukai wani haƙi kake dama yanzu. Wai mutumin da bai ci ya ƙoshi ba ballantana ni ma na tuna ƙoshi. Har za ka ringa wani zancen haƙi. Ai yanzu ba wani zancen haƙi. Ai haƙi ɗaya ne ka samu abinci wallahi ka bani. Shi ne haƙi, wani haƙi. Ai kama far wannan zancen a rayuwarka wallahi. Ba shi. Ni ka ga ma duk ba wannan ba. Gaskiya ni ina zaune a guri ka daina zuwa kana damuna. Ni wannan ƙunatar da ƙunci ce bana so ka dinga bani tazara gaskiya. Ita 500 ɗin zan sarrafa ni in ci. To ai daman ba kai a cikin lissafi na. Amma ko ni ɗin kai ma ka san a wannan zamanin na Tinubu ko ₦2,000 ka bani ba za ta gama riƙe ni ba, ballantana ma in sassauto maka in ce 15. Ba abin da za ta iya siya min, na zata ma akwai abin arziki da har zan iya samu ko da ɗan wani abu ne in siya in sarrafa wannan kayan miyan in ci.
Amma dai ko dankalin Hausa ai kya siyo.
Ko makani zan siya ba za ta siya min ba ballantana dankalin Hausa.
A'a, za ta saya miki dankalin Hausa mana.
To ni ban yi kala da cin dankalin Hausa ba. Na yi tunanin abin arziki ne daman za a yi. Shi yasa ina da guntun tumatir nake tunanin ma zan iya sawara shi in yi wani abu da zan iya ci, sai ka ɗauki siyar ka ka cinye, ni ba zan ci ba, gidan mu za ni.
To saki fuskan mana my dear, my sweetheart.
Gaskiya ba wani daɗin baki wallahi da za ka.
Janiman in ji Indiyawa.
Ai ko fiyar ne ni ban karɓa ba.
A'a haba mere jiban sati abokiyar rayuwa. Hmm?
Haba dan Allah babe. Ya za a ce kwata-kwata kwanan ka nawa dan girman Allah da aure? Wai ka fara min lissafin za ka fita kasuwa.
To saboda Allah banda abinki an ce kasuwa a kai miki dole. Kuma ai da bazar kasuwar muke rawa ko ba haka ba ne?
To ni gaskiya sai dai in tare za mu je.
A mu tafi tare?
Eh mana.
Ni ma fa ki sani cewar fa ni ba ni ne mai gidan ba, ni ma yaron wani ne ai.
To ko kai yaron wane ne, ni ma to ba a ƙasan ka nake ba, ni ma sai in je in dinga taya ka cikin ciki.
A'a yi haƙuri. In na je kawai in Allah ya yarda kin ga tunda yau Lahadi ne, kin ga ai dama kasuwar da wuri-wuri ake tashi.
Ban karɓa ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi min uzuri.
Ban karɓa ba. Ni ba zan yi wannan uzurin ba gaskiya.
Da Allah ki yi haƙuri.
Maganan Allah sai dai mu tafi tare, maka tafi tare. Kana gefe kana saboda ni ma ina gefe ina kallon ka.
To yanzu dan Allah dan Annabi kin ga tun da na shirya fa muke zaune a nan kusan awa ɗaya.
Ok, ka gaji da ni ne?
Ban gaji da ke ba. Ai baki sani ba. Ni inda Alhaji ma zai mun waya ya ce mun a yau dai kawai ka samu ka huta. Ai kin gani tsalle zan yi in ta murna. Hmm?
Kar ka tsara ni babe, kar ka tsara ni.
A'a ni yaushe ni ai ban iya tsari ba.
In ji duk duniya ba ni ɗin nan. Gara shi kuma kana lallaɓa ni zaka gudu ka bani.
A'a ina fa zan ba ki ga dirshan nake ba. Har yanzu ba ma na aniyar gashi dai na riga na gama kintsawa amma kin ga
Eh, amma ai ga niyan nan a baka kana jisawa.
kin san ban fa gaji da ganin ki ba. Yanzu ma dai kin san me za a yi? Kafin na tafi fa sai mun rangaɗa selfie. Na je kawai zan ajiye wayar kawai ina ta kallo har na dawo. Hmm?
Ina son ka.
Ina son ki babe, bari ki gani. Yawwa.
A style ɗin ƴan gayu za mu kawo ka ba ka yi wani ƙwam da kai.
To ni ɗin? To shi kenan. To yanzu dai ah kai na ji kamar kar na tafi. Kin san wani abu guda ɗaya? In na je kasuwa ina lissafi da na tuna ki kawai sai na ɗan yi jim ban da ma dai da mutane a gurin wani lokacin kar ma su tambaye su ce meye lafiya?
Kawai dai ka lallaɓa ni ne yanzu shikenan. Allah ya kai min kai lafiya, ya kare min kai da karewarsa. Ya tsare min kai da tsarewarsa, duk wani abin cutarwa Allah kai ya kusanto maka shi.
Amin.
Allah ya sada ka da alkhairin da suke cikin wannan rana.
Amin. Amin, amin, amin amaryata ɗaya tamkar dubu.
Kuma babu ƙari ba?
A ƙwarai kuwa. A wani ki wai kalmar ka ɗin ma babu ita a ciki. To bari a je sai na dawo.
Ah. A lafiya.
Hai.
Yawwa, kai, Allah Allah nake yi in dawo gida. Na gaji mana da yawa.
Yanzu me kake so a kawo?
Ai ina jin na san dai duk abin da kika yi na san zai faranta min rai.
To yanzu rufe idonka saboda surprise ne.
Ko?
Surprise. Rufe idon.
Ai malam, ni fa na ga komai. Domin sai da na je na ɗauki wannan aba, na je ni banki, na miƙa wa mai aiki, na ce min da Allah sa min ita cikin injin nan. Ya ku samu, yana sa min ya ce ai abin nan gaske ce. Ta gaske ce? Na ce ta gaske, ya ce ta gaske ce. Na ce to an gama.
Wato da kana kokonto ke. Yanzu an share ma kokonto.
A'a, ba ni da kokonto yanzu.
Kuma ka ga dai a gaban idonka ne ta ko?
A gaba na gani.
Wannan kaɗan daga aikin rauhani ke. Ai rauhani zai yi fiye da haka duk abin da kake buƙata rauhani.
To malam, abin da nake roƙonka da Allah a nan gaba rauhani ne za a sayar min.
Ai shi ya fi komai sauƙi. In dai za ka iya hidimar rauhani za a siyar ma.
To a taimaka a sayar min da
Kuma in dai ka sayar rauhani ɗaya, sai Alhaji sai ka zama abin misali.
To wannan shine abin da za mu yi gaba bayan an yi wannan.
To an gama Alhaji.
Haka kullum muka zauna muna ta wahal da kanmu muna neman kuɗi. Ni kenan faɗin faɗin a kasuwa.
Ai kuɗi dai kam na gidan duniya ka gama da su.
Malam, ni fa yanda na shirya wa duniyan nan, yanda na shirya wa duniyan nan, za ka yi mamaki a kan kuɗi.
Ai Alhaji in dai duniya ce burinka, a wannan aikin da za mu yi ka tsallake sai dai ka ji ana buga misali. Inda kun san rauhani, shi fa rauhani duniya ba ta dame shi ba. In duniyar ka ce kin kimo ya aje ma a nan zai ma.
Ai ku dole a sayan min da guda. Ya tai mun aiki billahi lazi yana tarin kuɗi.
Ba ka da matsala insha Allah. A dai kammala wannan.
Dan ni malam shirin da nake wa duniya fa ba ƙarami ba.
Je Alhaji.
Billahi lazi ina shiri wa duniya shiri.
Ai ko in duniya ce in dai muka yi wannan aikin ka gama samun ta. Sai labari.
To malam, da Allah ƙara min bayani. Ka san su dokokin tsarin aikin naku sai ana yi gwari-gwari.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kamar yadda ne ma jawabi a baya, yadda abin yake dama turare ake siya. Akwai turaren miski da ake siya, kuma wannan turare ba a ko'ina ake samun shi. Dan a ƙasar nan ma babu shi. Mu kanmu wajen neman shi muna shan wahala. Shi ya sa rauhanai muke sa su kawo mana shi. Maimakon a ce a kuɗin jirgi a tafi cike shi, in ka ba rauhani cikin sauƙi rauhani zai kawo. Idan aka kawo wannan turare, mu kuma za mu baka wani ɗan sinadari, za ka samu akwati ƙatuwa wacce aƙalla ka samu mai girman teburin nan.
Ko ba ta kaya sai in maida ita, sai a kwashe kayan da suke ciki.
Shi kenan.
Yawwa.
Yawwa, shi kenan. To idan ka sa a wannan akwatin, mu kuma za mu je mu karɓi wannan turare, akwai wani wuridi da za mu lizimta. Tsawon sati ɗaya muna wannan wuridi. Ran da sati ya cika cif zan sanar da kai cewa ka buɗe akwati ka sha mamaki. Za ka ga akwati ya cika maƙil da kuɗi.
Ai na gaya ma na yau duniya shi. Billahi lazi na yau duniya shi.
Ai ko in dai duniya ce ka same ta. Da an yi wannan turmin na farko, to Alhaji ka tsallake.
Lallai Alhajin Allah ya kake ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya lau wallahi, daman cewa na yi. Ka ga dai yake kayan abincin mu ne ya ƙare. To shi ne na ce don Allah ko zan samu wani abu. Saboda ka san shi yana zaune ɗin nan ba wani labari. To shi kenan. Kai amma na gode. A'a, gaskiya ba zai yiwu in fito yau ba saboda ya matsa. Sai dai ka tura min in ya so in cire sai in siyo. To shi kenan. To na gode, Allah ya bar ƙauna. To na gode Alhaji. To shi kenan. Ok, sai kira zan kira.
Laila, da wa kuke waya ne?
Ban gane da wa nake yin waya ba.
Yi mana.
To da ubana nake waya, da abbanmu nake waya, ba da wani ba.
Amma mahaifinki na ji kina furta Alhaji, ai ba da Alhaji kike kiransa ba.
A'a, to ba zan iya kiran babana da Alhaji ba? Dole sai na ce Abba? Duk sunan da na ga dama zan iya kiran mahaifina da shi tunda mahaifina ne. Kiransa ne nake gaya mai ba mu da kayan abinci ya taimaka min da abin da za mu ci. Shi ne kawai, ba wani abun ba.
Gaskiya bai kamata ba. Ina so ki gaya min gaskiya. Laila, ba na so fa zargi ya fara shiga tsakanina da ke akan irin wannan abubuwan.
Zargi? Zargi na kake yi to?
Ba maganar zargi ba ne, gaya miki na yi ki dinga gaya min gaskiya, ba na so zargi ya fara shiga tsakani.
Daman fa dakata dakata Musbahu, na daɗe da fahimtar cewa zargi na kake. Tun da daman tun da na sai wayan nan idan kai ke kanta kake kafa min sharaɗai da wayan tambayoyi a ina a ina a ina. Sannan kuma abin da zan ci in na fita waje na je na da sai ka ce min dan me yasa na fita, ina kika je, ina kika dawo. Sannan yanzu ina waya kana ce min wallahi Mustapha ka san ko a musulunci in zargi ya shigo aure babu shi ko? To idan auren ka kake so ka bata tun wuri gara ka gaya min. In ɗauki kafa in koma gidan ubana inda na fito.
Abin da kike nema kenan.
Abin da dai kake so ka ce kenan.
Amma dai ko mahaifinki ne kike gaya wa wa'annan abubuwan, bai kamata ni ki dinga tona min asiri ba, kina yayata ni. Ha?
Ka bani ne? Ka kawo ka bani ne ballantana ka ce na je na tona ma asiri. Yau in ka ɗauki abincin ka bani zan yi magana? Ai ba zan yi magana ba. Ni ba na son irin wannan rayuwar wallahi Mustapha, in ka ce zargi zaka shigo da shi to na rantse da girman Allah daidai yake da ka sa date ɗin mutuwar aurenka. Da ni ba zan iya zaman haramci ba. Ni ba na son takura, ni ban gayyato ka inda nake ba. Ka ɗauki kafar ka ka bar inda nake kai tafiyar ka sabgogin ka, ni ba dole sai ka tsaya inda nake ba.
Ki dinga jin tsoron Allah. Kullum abin da nake gaya miki kenan. Ki ji tsoron Allah. Amma sai ki dinga yin abubuwa iri-iri ko.
Ka je kai rayuwarka in yi tawa, ni ba na son takura, ni ban gayyato ka yanzu inda nake ba. Ka je ka sabgai sabgar ka in yi taka, bar ni da yunwar ciki na ma. In kuma ba za ka bari ba sai in ɗauki hijabi na in tafi gidanmu in je in ci. Daman na saba.
Allah ya kyauta.
Amin. Sai an yi magana yin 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 yin. Zargi? Ba taɓa fa kai ba. Wallahi kina da matsala baki da dama, ke wa ya gaya miki haba? Ni yanzu ba zama business. Yanzu kafata ta buɗe, bari in gaya miki kasuwanci nake yanzu, ba na nan ba na can. Oh. Ke network ne ya ɗan yi rawa shine na ɗan duba. Ai ni yanzu bari in gaya miki kasuwanci nake so in fara yanzu, ba nan ba na can, bubbugawa nake in ga wani kasuwanci ne zai dace da ni. Saboda ya zan in zauna ɗa namiji ya samun ciwon zuciya baka bani ba, sannan kuma kullum ka ishe ni da kulle. Hajiya ta buɗe kafa ki falle kafa ki ja ciki kan titi ki ta nema, wallahi sai iya inda ƙarfin ki ya ƙare. Sai yanzu kika san da wannan? Dijan. Ke dai ki zo kawai in baki dabarun kasuwanci, bari in gaya miki gaskiya. To ba damuwa. Ok, yau ɗin? To Allah ya kawo ki, ina nan ina jiran ki. Shikenan. To.
Laila. Gani?
Me?
Gani?
To baka taɓa riƙe waya ba ne?
Wannan wayar ai na ga sabuwa ce. A ina kika same ta?
Eh?
A ina kika same ta ko kuma waye ya baki?
Kenan tuhuma kake yi ko?
Ƙwarai.
To ban kai in riƙe waya ba ne ba? Ko ban kai in riƙe kamata ba?
Amma dai dole ne na tuhume ki, wannan wayar ne take da tsada a yanzu. Kuma na san yanda kike. Dole ne in tambaye ki a ina ko dai daga gidanku aka baki wayar nan, ya kamata in sani.
To kai baka ganni ba ne ba? Ko baka ga daga inda ka ɗauko ni ba? Ko bayan mu da arziki a cikin gidan ubana irin wanda ya kamata in riƙe sama da wannan wayar ma?
Ba dai irin wannan wayar ba.
Ko? To ina gama dai ko rigar tata ta dan rufe maka baka gani daidai ba. Ka ganta? iPhone ce. Kuma akalla ta fi naira 350,000. Ina maka wannan zance. Don haka sai ka san a gwadaban da zaka ɗora ni, saboda ni fa daman kai ma kanka in ka duba ka san matar manya ce ni wallahi. Na fi ƙarfin matar yara. Da nake maneji gidan haya fa yanzu nake ciki kamar ni fa maneji fa nake da kai da gidan haya fa.
Wannan gidan da kike maganar gidan haya, a sabansa kika shigo kika tadda shi fes ko ina da ina. In ma dai yayi datti a wani gurin ke kika lalata. Sannan kuma haya da kike maganar cewar abin nan ibtila'i ne ya zo na biya bashi da gidan na kuma zauna haya a cikinsa.
Da ka ce tsohon labari, labarin da ya riga ya shuɗe. Yanzu dole a kalle ka a ce a gidan haya kake zaune.
Wannan fa ibtila'i ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa asuban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftarun. Indai kuka faɗi cewar kun yi imani, to Allah zai jarrabe ku ya ga imanin naku na gaskiya ne.
Allah.
Saboda haka ni wannan abu duk da yake faruwa a kare ni jarrabawa ce. Wannan abun ma da kike min da duk wani butulci da kike min, shi ma wannan jarrabawa ce, kuma ina yin haƙuri a kansa.
Allah alhamdulillahi da ka sanar da ni da kanka wallahi. Jarrabawar da kanka ka gaya min a cikin jarrabawa nake. Ko da jarrabawar yunwa da aka banni da wanda ba ka iya zuwa ka kawo min in ci. Ita kaɗai ta ishe ni jarrabawa, ba sai an ƙara min da gidan haya ba.
Ni Allah ya jarraba da bari ki.
Ni ko aka jarraba abinci ba ka kawo mu, ba ce ne ba abinci, waye zai ciyar da ni?
Ni da nake sayar da abinci,
Da ba a yanzu fa bayarwa ake yi ka ci. Babu ba?
mutane nawa Allah ya jarraba waɗanda suka fi ni, ke kuma kina ɗaya daga cikin butilallun mata.
A'a, to ni ma ina ɗaya daga cikin su, ina ɗaya daga cikin su. Wai mutumin da bai kawo miki cefane ba kike haƙuri kuma ki dafa ki miƙa ya ci. Ka fara koyon yadda ake kin karɓa abin hannun mace. Tunda za ka fita baka bani ba kuma ka dawo ka tarar na sarrafa, ka buɗe tumbi ka zira har ka ce min butulu. Ta halaccin da nake maka kai ɗa namiji ma dai a gaishe shi. Ka buɗe ciki ka cinye kai sai ma na biyo ka ka ƙara gaji a ɗaki.
Abin da nake so da ke, ina so Allah na yi miki wata nasiha musamman akan wannan zamantakewar tamu da yadda muke zaune a gidan nan. Ki sani cewa fa rayuwa juyin juyi ce, tana sauyawa a kowane irin lokaci. Takan sauya maka lokacin ma da baka tsammani ba. Kin ga da ai cikin wadata muke da walwala da jin daɗi. To kuma yanzu ibtila'i ya zo, dole ne kin ga rayuwa ta canja, an shiga matsi. To ya kamata, bai kamata a ce kina ɗaukan wasu abubuwa na daban, kina amfani da wannan abun ki ci min fuska ko ki gaya min magana ko ki daina ganin kima girma na, ki daina ganin kimata, ki mai da ni ba a bakin komai nake ba saboda rayuwa ta canja. Bai kamata ba. Ki ji tsoron Allah. Kin fahimta ai? Laila, Laila, ina miki magana kina waƙe-waƙe kamar ba da ke nake ba.
Ah, yo to ai sai na ga kunne ne yake ji ko? Ai dai gaya min kake kuma kunnen na saurara. Ka faɗa na ji, amma ai ba dole ne sai na yi amfani da abin da ka ji ka ce ba ko?
Wato na fahimci abubuwan da kike yi. To bari in gaya miki, bai kamata fa zigar ƙawaye ta yi tasiri a kanki ba. Na ga yana ɗaya daga cikin waƴannan waƙe-waƙen da kike yi shi ma zigar ƙawaye.
Ni yanzu kai ka ga na maka kama da wacce har za a gaya wa abin da za ta yi? Ai ni na fi ƙarfin ƙawaye su yi min huɗu ba wallahi. Duk abin da ka ga na yi sai dai in yi da ra'ayina, amma a girma na dai a yanda na kai yanzu ai na fi ƙarfin ai control ɗina. Duk abin da ka ga na yi sai dai zaɓin zuciyata ba dai zaɓin wani ba. Tunda ni ba jani talo bace, ina da ra'ayi da aƙida.
Bari ki ji, ba maganar ba wanda yake sa ki ba ne wai duk girman ki ba. Ko kin shekara 50 a duniya, kina da wacce za ta iya zuwa ta zuga ki. Ai yawancin mata wasu suna da ƙarancin tunani. Suna ganin cewar wani abu da wata ta zo ta gaya musu sun fi amfani da shi.
Ko kuma hangen rayuwar da wata take ciki, ita bata gode wa Allah akan abin da take ciki ba, amma tana hangen ta wata wanda ta watan take sha'awa. Ki sani cewar fa duk inda Allah ya ajiye ki sai ki gode masa. In kika ga ta wata sai ga cewar ke a cikin rahama kike. Tunda ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode mun sai na ƙara muku, kuma in kuka bijire mun to azabata tana da tsanani. Kin gane? Dan haka dan Allah dan Annabi ki sa wa ranki ruwan sanyi.
Mustapha.
Na'am.
Mustapha.
Ina jin ki.
Mustapha.
Sunana ne.
In dai an haifu. In dai an haifi cikin tsoho da tsohuwa kuma an fito cikin sanna ɗan halak ne kai. Ka bani farar takarda ta.
To. Lallai an zo wajen. Wuyanki ya isa yanka. Wuyanki ya yi kauri. Har ni kike gaya wa haka? To bari ki jin gaya miki. Buƙatar saki kike yi ko?
Gashi na gaya ma.
To na saki ki.
Ba buƙatar baki nake ba, shaida nake so ka bani saboda in nuna.
To yanzu na saki ki. Takarda kuma da kike magana. Wannan maganar dama da iyayenki nake so mu yi ta. Don haka zan biyo ki in zo in kawo wa iyayenki takardar su ga shaidar cewar tabbas na sake ki.
Ka sake ni ko?
Eh.
Ai yiri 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 ga ina da hancin guda da na ƙara rankaɗawa. Allah ya yaya wannan kaddara ne dai babu ni. Wuri Allah ya ɗaga mana namun jirgin.
Lamarin Laila yana bani mamaki. Wato Akwai ma abubuwan da suke faruwa ina ta so in gaya ma, sai nake ta jin nauyi. Yanzu a ce kamar Laila mata aure, wai amma wai ka dinga ganin ta da shiga wadda ko budurwa ba za ta iya yi ba, tana yawo da ɗamammun kaya, kuma duk lokacin da ka kira ta ka gaya mata gaskiya sai ta kamar ta zagi mutum.
Ai wato Musa, ban gaya maka ba ne. A yanzu in taƙaice maka dai, ba na tare da Laila. Yanzu haka na sake ta.
Me ya faru kuma?
Wato sanin kanka ne cewar tun daga lokacin da na faɗa wannan ibtila'i, Laila ta zamo ba ta tausayi na, ba ta ganin mutunci na, ba ta damuwa da halin da nake ciki. Don haka ya zama na cewar duk wasu abubuwa da zan zo na nuna cewar ina damuwa, ita tana nuna min halin ko in kula. Ta gaya min cewar ni in na zo duk wata matsaloli na na waje na daina shigo mata da su ciki. Don haka ni duk abin da ya shafe ni, ni ta shafa ba ita ba. Don haka kawai ni ba wannan. To shi ne na gaya maka, na taƙaice maka dai ta kai ni kwano. Shi ne kawai ƙarshe dai ta zo ta ce min in na cika ɗan halak cikin iyaye na sake ta. Ni ko na nuna mata halacci.
Ka yi daidai, wallahi ka yi daidai abokina. Amma dai ina fatan sakin na jan kunne aka yi mata.
Saki ɗaya ne mata domin na ja mata kunne.
Amma abin akwai mamaki a ce auren soyayya kawai saboda lokacin kana da shi ta nuna ma soyayya, yanzu kuma kawai dan ta ga babu a hannunka sai ya zama ta juya ma baya tana yi ma abin da ta ga dama. Ha. Allah ya Allah, Allah Ubangiji ka babu mataye nagari waɗanda za su so mu a lokacin da muke da shi, kuma za su linka soyayyar tasu a lokacin da ba mu da shi. Ha. Allah ya kyauta. Abin ba daɗi wallahi sam. Abokina ka yi haƙuri.
Komai.
Eh, haka jarabawa take.
Jarrabawa ce ai. Ina gaya mata ko a lokacin da muke tare da nake cewa ina cikin jarrabawa ne. Wayannan abubuwan ma dai da take.